Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara. A jiya mun yi bayani akan Banu Isra'il lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roƙar musu Allah a shayar da su ruwa. Bugu da ƙari, mun yi bayanin irin abin da suka faɗa ma Annabi Musa na cewa sun gaji da abinci launi ɗaya, abincin da ake saukar musu daga sama ba su noma ba, haka ma ba su sussuke ba, ba su niƙe ba. Ana saukan musu shine sagada daga sama, sun ce ba su so. To shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zarge su da cewa suna ɗaukar abu mafi ƙasƙanci su watsar da wanda yake mai matuƙar girma. To su shiga cikin wani gari daga cikin garuruwa, suna da abin da suka roƙa. Aka zuba musu wulaƙanci da ƙasƙanci da kuma rauni, wanda daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ma ya la'ance su, bi ma'ana ya doka fushi a kansu. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Wannan kuma ya faru ne saboda kasancewarsu suna kafirce ma ayoyin Allah, bugu da ƙari suna kashe manzannin Allah ba tare da haƙƙi ba. Wanda babu shakka ƙur'ani ya tabbatar da Banu Isra'ila sun kashe annabawa, wanda idan muka duba a cikin sunna ba za mu samu hadisi wanda ke bayyana cewa gashi Banu Isra'ila su suka kashe annabi wane ko annabi wane ko annabi wane. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da mu wannan ba. Hasali ma ana samun labarai a cikin Isra'iliyat waɗanda ke nuna yawan ainihin annabawan da Banu Isra'il suka kashe, har ma da ambaton sunayen wasu daga cikinsu. To sai dai kamewa game da ambaton sunayensu huwa aula, saboda ko a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Da akwai muhimmanci na faɗa muna sunayensu, to da babu shakka Annabi ya karantar da mu. To abin sani kurum dai sun kashe annabawa, wanda wannan babu shakka ɗabi'a ce wadda ta zarce har zuwa wannan zamanin da nake magana a cikin shi. Banu Isra'il babu shakka mutane ne masu matuƙar faɗa da addinin Musulunci. Duk wani wanda ke karantar da su gaskiya, wanda ke kira al'umma zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, to babu shakka Banu Isra'il za su sa shi a cikin Black Book, littafin waɗanda suka ɗauki alƙawalin sai sun hallaka. Black Book, babu shakka Yahudu za su sanya shi a ciki. Domin ko duk mutumin da ya kashe annabin Allah, na tabbatar da babu wanda yake tausaya ma a doron ƙasa. Domin ko da akwai wanda ya cancanta a girmama a ƙi kashe shi da bai wuce annabi ba ko? To sun kashe annabi, balle malami. Wanda wannan al'adar ita ce suka ɗauka zamani bayan zamani. Sun kashe malamai da yawa, sun kashe dattijawan musulunci da yawa. A ƙasar Iraki idan muka ɗauki littafin Albidaya wan Nihaya, za mu samu wani Bayahudi da ake kira Tattar, wanda ya yaƙi ƙasar Bagadad. A lokacin shugabancin ƙasar ta Bagadad yana ga wani sarki wanda yake Ahlus Sunna, sa'an nan da na'ibin shi, mataimakin shi wanda yake Rafidi. Kasancewa shi Rafidi yana tsananin ƙi ga sarkin kuma yana tsananin ƙi ga al'ummar sunna da ke zaune a cikin Bagadad. Don haka sai ya haɗa kai da Bayahude da ake kira Tattar. Za a shigo cikin ƙasar ta Bagadad a kashe mishi duk wanda za a kashewa, a nakasa duk wanda za a nakasa, a ƙona dukkanin abin da za a ƙona, daga ƙarshe dai a bashi mulki. Wannan na'ibin Rafidi wannan ita kaɗai ce buƙatar shi. To a ƙarƙashin haka ya riƙa ɗibar sojojin musulmi yana tura su yaƙi inda ya san ba za su iya yaƙin ba.
Inda ya san musulmi na buƙatar soja 1000 a tura su su yaƙi, sai ya tura soja 150, idan an kashe su ya sake tura 100, haka ya yi ta ƙarar da sojojin musulmi da kuma makamai, domin shi aka wakilta ma kula da rundunar da ke fita yaƙi. To a haka Tattar ba Yahudi ya afko cikin ƙasar ta Bagdad, ya riƙa yankan mutane, da shi da sojojinsu suka riƙa yankan mutane, sai da suka yanke tsakanin yaro ƙarami da mace, manyan malaman addini, bugu da ƙari da dattijawa masu matuƙan muhimmanci ga addini, sai da ya yanke mutum 1,800,000. Wallahi garuruwan da suke kewaye da Bagdad, garuruwan da ke kewaye ga ainihin garin na Bagdad, sai da suka riƙa fama da rashin lafiyoyi saboda warin gawawwaki na mutanen da aka kashe cikin Bagdad ɗin. Magudanan yawan ruwa sun cika da jinin bayan Allah. Bugu da ƙari, duk inda ka duba za ka cimma gawawwaki ne na bayan Allah na gari, malamai waɗanda suka tashi cikin addinin Allah, suka girma a cikin addinin Allah, sa'an nan suke tsaye wajen jihadi domin su ga sun ɗaukakar da addinin Allah kamar yadda sahabbai suka yi tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To duka ga su an kakkashe. Sai wannan rafidi ya zo ya ce, to gani na zo batun alƙawalin da kuka yi mini, kun ga na cika muku alƙawalinku, ga yanan kun kashe mutane babu iyaka, don haka yanzu sai ku zo a yi batun lokacin da za a naɗin sarauta, sai ku naɗa ni in kasance ni ne sarki na wannan ƙasar. Sai suka ce, wani mahaukaci ne zai yadda ya zauna tare da kai, kai da aka haɗa kai da kai aka kashe al'ummarka waɗanda ke ƙarƙashin addininka, har muke iya sakewa mu haɗa kai da kai, alhalin addinin mu daban da naka, kuma ƙabilar mu daban da taka, ƙasar mu daban. Suka ce, ai ba mu taɓa ganin mutum mai wauta irin ka ba, ga alama kana da taɓuwar hankali. Sai aka ce a kama shi. Nan take suka kakkama shi, suka ɗaɗɗaure shi cikin sarƙuna. Sa'an nan suka sanya wani akwati, aka buɗe akwatin, sai aka sa shi a cikin akwatin, suka sa ɗan makulli suka rufe. Akwatin yana da kusuwa inda iska ke iya shiga, haka ma inda wani abu mai ruwa-ruwa ke iya shiga. Sai suka ɗauki akwatin suka jefa shi cikin ruwa, ya nutse can. Wannan munafukin musulmi ko wanda yake rafidi a can ne ya mutu. Sa'an nan suka dawo suka ɗauki littattafan musulunci suka riƙa zubawa cikin ruwa har sai da littattafan suka yi gada, bi ma'ana suka taso saman ruwa. Bancin dukkanin irin nau'in ta'addancin da suka yi, bugu da ƙari Tattari ya fito ya yi da'awa cewa shi annabin Allah ne, har ma ya rubuta dokoki nashi na kanshi waɗanda da su yake amfani ya hukuntar da mutane hukunci na zalunci. To ku dubi wannan lamarin na ainihin wannan Bayahude Tattar, wanda yana karantar da mu babu ran da maƙiya musulunci za su samu dama face sai sun aibanta mu musulmi. Mu ne musulmi muka yadda musuluncinmu, mu ne musulmi muka yadda girmanmu, muka yadda duk wani abu da ya kamata mu runguma wanda zai ƙara muna ƙarfi da kuma kusanci ga Allah. Wallahi su kafirai a kullum kallonmu suke a matsayin maƙiya, kuma ran da duk suka samu dama a kan mu, to babu shakka za su yi muna ba daɗi. Domin ku Allah Maɗaukakin Sarki ya kira su maƙiyanai, sa'an nan kuma maƙiyan jama'ar musulmi. Ya ayyuhallazina amanu la tattakizu aduwi wa aduwakum auliya. Ya ku muminai, kada ku riƙe aduwi maƙiyina wa aduwakum da kuma maƙiyinku, kada ku riƙe su auliya, wato su kasance muku su ne majibinta al'amuranku.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya fito da shi fili cewa kafirai maƙiya ne gare shi, sa'an nan kafirai maƙiya ne ga muminai. Ashe ko duk wanda ya ce maka kafirai na son musulmi, to sai ka ce mishi, shin ya fi Allah ilimi? Domin ko Allah ya ce maƙiya ne ga muminai, to kuma shi gashi ya ce masoya ne. Don haka ana so ya yi fashin baƙin wannan, shin ya fi Allah sani, koko ya fi Allah dabara da wayo na zaman duniya? Idan ko ya yadda da cewa babu shakka Allah Maɗaukakin sarki wanda tsalki ya tabbatar ma babu mai ilimi tamkar shi, to labudda ya ɗauki kafirai a matsayin makiya. Ku duba ku ga faɗin duniya, babu inda suke samun dama akan al'ummar musulmi, wallahi face sun aikata ma musulmi ba daɗi. Midiya dama ta su ce, annabi ya yi bayani, ya ce lokaci ne wanda a ƙasashen Larabawa za a riƙa faɗa a kan wasu ma'adanai da suke ƙarƙashin ƙasa, ma'adanai na zinari, waɗanda wasu malamai suka ce ai wannan yana nufin zinari, baƙin zinari, wato fetur, petroleum. Za a riƙa faɗa a kan kuɗin fetur a cikin ƙasashen Larabawa, ta yadda cikin kowane mutum 100 za a kashe mutum 99, mutum ɗaya ne kacal yake kuɓuta. Annabi ya ce a daidai lokacin ne za a samu wata fitina ta midiya, za a samu wata fitina ta midiya inda bakunan mutane suka fi takobi kaifi. Mutum zai yi zance da bakin shi zancen da ya fi takobi kaifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin haka. To suna amfani da midiya su ɓata sunan musulunci su kuma ɓata sunan musulmi. Duk inda ka shiga cikin duniya aka ganka musulmi, to za a riƙa tura security suna biye da kai. Kai ne ɗan ta'adda, kai ne ɗan tayar da hankali, kai ne ɗan tayar da fitina, kai ne ɗan tada zaune tsaye. A haka za a yi ta biyar ka. Airport idan ka je za a yi ta bincikenka. Sai ka ga mutane suna rabawa suna wucewa. Waccan ga ta bata da sutura isasshiya, dukkanin damatsanta ga fili, gabanta ga fili, ɓangarorin jikinta daban-daban ga fili, amma ta ratsa ta wuce. Kai kuma ga kada shiga irin ta su as-siddiqul akbar, wanda duk ya ganka ya ga jikan su as-siddiqul akbar, amma kuma sai a tare ka, ana sanya maka wagga na'ura can, ana sanya maka nan, ana sanya maka nan. Faɗin duniya yanzu ga baki ɗaya haka ake treating na musulmi. Bugu da ƙari kuma, bancin wannan dukkanin wulaƙancin da ake ma musulmi, abin takaici ko musulmi su ake kashi dare da rana. Duk inda ka shiga faɗin duniya, haka ma duk inda ka shiga cikin social media, da ka duba za ka ga cewa musulmin ƙasa kaza suna can ana ta kisansu. Mutum nawa aka kashe a Isra'il, yanzu wadda ake kira Palestine, mutane ne fa aka iske cikin gidajensu. Kamar yau mu da ke cikin jihar Sokoto a isko mu, sai a ce daga yau dukkanin wanda ke local government kaza da local government kaza da local government kaza su kwashi kayansu, su bari garin su yi wani guri, ina za su je su suka sani, gidajensu fa su bar su, ana gina musu wasu ba a ginawa. Ina gonakinsu da shagunansu da dukkanin dukiyoyinsu su a ciki, kawai su kwashe kaya su bar gari. Idan ba su bi ba a zo ana yaƙar su, ana halbin su, duniya kuma na kallo. Ga shugabanni nan na duniya na musulmi ba wanda ke buɗe baki ya ce uffan. Bugu da ƙari, idan an samu galaba, bancin sun turza, an ja an ja, an rinjaye su, sun matso baya, sun koma ba su da gidajen zama, homeless, kuma jibi sai a sake lissafa wasu local government a ce su ma su tashi. A haka a haka ake ta matsuwarsu. Ga su mutane ne masu matuƙar yawa, amma kuma ga su kullum sai ƙwace musu gurare ake yi.
Duk wani guri da aka san yana da albarkan noma da makamantansu ƙwacewa ake yi. By 1917 suke zaune a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Amma daga lokacin da ƙasar Ingila, Birtaniya suka yaƙi nan ƙasar ta Isra'il, sai aka ɗibi wani yanki aka ce an ba Yahudu, su taso daga gudun hijira da suke yi a ƙasashe daban-daban, wanda tun lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka fara gudun hijira, ba su samu ƙasar zama ba sai 1917, sa'an nan ne aka ɗiba musu wani fili daga cikin ƙasar ta Isra'ila aka ba su. Sai aka ce kuma an raba ƙasar biyu, ɓangaren su sunan shi Isra'il, su kuma waɗancan musulmi ɓangaren su an sanya mishi suna Filistin, wanda babu ƙasar da ake kira Filistin. Wannan lokacin ne aka samar da wannan sunan na wannan ƙasar aka ba su, suka ɗauka. To tun lokacin kullum cikin tsangwamar su ake. Babu wani gida da za ka shiga a cikin Palestine face akwai wani ɗan musulmi wanda aka kashe a cikin wannan gidan. Kowanne gida wannan musibar ta shafa. Haka ake ce musu, kuma ɓangare mafi arziki shi ake kwacewa. Ga ƙasashen duniya suna kallo. To a haka wannan siyasar ta Yahudu take a faɗin duniya, wanda tuni Allah ya yi muna warning, duk yanda ba Yahude ya makare, ya makirce maka, ya fito yana nuna maka masoyinka na, to ka tabbatar da cewa ƙarya yake, ba masoyinka ba ne. Ba zai taɓa son ka ba sai ka bar ganin girma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka zamo kana zagin irin su As-Siddiqul Akbar, irin su Al-Faruq, sai ka zama mai zagin manyan malaman musulunci irin su Imamu Malik, irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Amma wallahi matsawar ana faɗin suna Annabi ka ce sallallahu alaihi wasallam, a faɗi sunan su As-Siddiqul Akbar ka ce radiyallahu anhum, a ambaci irin su Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i, ka buɗe baki ka ce rahimahumullah, to babu shakka Yahudu ba za su taɓa son ka ba. Wa ya faɗi haka? Ba ni na faɗi ba, Allah ya faɗi. Sai ka ɗauka Suratul Baƙara ka duba, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah Maɗaukakin sarki yake kira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce wallahi Yahudawa da Nasara walan tarda anka, ba za su taɓa yarda da kai ba, ba za su taɓa gamsuwa da kai ba, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi tafarkinsu. Ma dama kana riƙon Alƙur'ani a matsayin littafin Allah, kana ganin Annabi Muhammad a matsayin manzon Allah, to wallahi Yahudu da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba, ba za su taɓa baka satifiket na girmamawa ba hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi tafarkinsu. Don haka a duk lokacin da suka ɗauka shubuha, suka ɗauko Yahudancinsu, suka ɗauko Nasaranancinsu, suka dumfaro ka da su, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka faɗa musu, ƙul inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ita ce shiriya. Tunda Allah ya faɗa mini cewa ku maƙiyana ne, to na gaskata, sami'tu wa ata'tu. Don haka ba zan taɓa riƙon ku masoya ba. Duk wani daɗin baki da za ku yi, za ku yi shi a banza, ku gama a banza, ba zan taɓa aminta da ku ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala in ittaba'ata ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi.
Idan ko ka sake ka bi soye-soyen rayukansu, suka tsara maka rayuwa, suka tsara maka tsari ka yadda tsarin musulunci ka ɗauki nasu, to malaka minallahi min waliyin wala nasir, to wallahi baka da wani majibinci ko baka da wani mataimaki a gurin Allah. Tun a rayuwar duniya Allah zai barka da dabararka, sai su samu nasara a kanka, su zartan maka da mummunar adawar da suke da ita a kanka. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana gwada muna, sun kashe annabawa, don haka babu wani dattijo da ya buwaye su su kashe, sai wanda ba su samu damar kashewa ɗin ba. Matsawar yana buɗe baki ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bugu da ƙari, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa muna a suratul Ma'ida, ya ce ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'din. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara a matsayin majibinta, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara a matsayin masoya. Yahudawa su ne waɗanda suke riƙe da littafin Attaura ta Annabi Musa, haka ma Nasara su ne waɗanda suke riƙe da Injila ta Annabi Isa. Da fatar an fahimci wannan, kun ga kenan Kirista sun shiga ko? Masu addinin Judaism su ma sun shiga. To Allah ya ce kada ku riƙe su masoya. Ba'aduhum awliya'u ba'din. Dukkanin wani salo da daɗin baki da za su yi muku kada ku gaskata su. Ɓangaren su majibinci ne ga ɓangare. Akwai hidden agenda wadda suke da ita, wadda suke ƙoƙarin su zartar a kanku. Ran da duk suka samu dama, to babu shakka za su yi muku azaba kuma za su ɗanɗana muku fitina, fitina mai girma. Don ku Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu, wadda lazina kafaru, waɗanda suka kafurce sun yi gurin, lau tagfulu ko an aslihatikum wa amti'atikum, ina ma a ce kun manta da makamanku, takubbanku da kuma kayanku na yaƙi. Fayyamiluna alaikum mailatan wahida, sai su karkato zuwa gare ku karkata ɗaya. Can da kana ganin su daban-daban, to da suka ga cewa sun samu ƙafa, wallahi haɗa kai za su yi guri ɗaya su far maka, su maka abin da baka taɓa tunani. Tunda ko kagga Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labari yadda suka yi da Annabi Musa, wanda fa da shi suke intisabi a tauran nan da aka ya karɓo daga Allah, da ita fa suke bugun gaba. Wanda ya karɓo a taura, ku dubi yadda suka yi mishi. Su ne suka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Su ne suka ce ma Annabi Musa fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ku duba ku gani kalmomi da dama da suka faɗi akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To in sun wa Annabi Musa haka, to kai menene matsayinka wanda ba za su iya maka hakan ba? Annabi Musa jininsu ne, kuma annabin Allah ne, manzon Allah ne, yana cikin ulul azmi minar rusul. Suka yi mishi haka, kaifa sai ka faɗi taka hikimar wadda za ta sanya su soka kuma su bi ka. Wallahi duk ran da ka gaba Yahudi na son ka, duk ran da ka gaba Nasari na son ka, haka ma wanda ya rayu akan addinin Yahudu da na Nasara, duk lokacin da ka ga yana son ka, wallahi ka shiga uku. Domin ko wallahi ka bar hanyar Allah. Matsawar kana hanyar Allah ba su son ka, don ko Allah Maɗaukakin sarki yana cewa latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa latajidanna, tabbas babu shakka za ka samu ashaddan nasi adawatan lillazina amanu, Mutanen da suka fi kowa tsananta adawa ga muminai al-Yahudu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce su ne Yahudu, wallazina ashraku, sa'an nan da waɗannan da suka kasance mushrikai suna bauta ma wani Allah. To waɗannan su ne suka fi kowa ƙiyayya da muminai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya fara da sunan Yahudu ko? Domin koyaushe su ne kan takarda idan dai ana list na maƙiya addinin musulunci. Bugu da ƙari, idan ka shiga lungu daban-daban na littafin Allah, haka ma lungu daban-daban na sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi za ka tabbatar da haka. Za ka samu a duk inda aka ambaci Yahudu, haka ma Nasara, wani ake muna, kada mu sake mu bi su, kuma kada mu taɓa riyawar cewa suna son mu, wallahi ba su son mu, maƙiyanmu ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma mu riƙe su a matsayin maƙiya, domin ko ba su da wata kyakkyawar manufa a kanmu. Idan ka bi tarihin malaman musulunci daban-daban, za ka ga da yawa daga cikinsu da hannun Yahudu ake kashe su, wasu kuma da hannun Yahudu ake musu azabobi nau'i daban-daban. Na ba ku misalin wani malami, ina ganin shekara 1 ne ko shekara 2 da suka wuce, wanda Amerika ta sa aka kama, aka kai shi cikin wani ɗaki, aka tsare, aka kunna mishi fitila mai matuƙar haske wadda za ta taɓa ganin shi. A yi mishi haka ne domin ya daina duban Alƙur'ani yana karantawa, saboda bai da wani makami face Alƙur'ani. To ana so ku a illanta shi ya kasance ga ƙur'ani amma bai iya karantawa. Ana cikin haka fa, sai kuma jinin Yahudancin ya motsa musu. Aka sako wani zaki daga zu ya kuce, ko bai ga inda zai faɗa ba sai ɗakin da yake ciki. Zakin sannu alaikum ya sa baki ya buɗe gambu ya shiga, ya mai da gambu ya rufe. Ku duba fa ku gani, kun san dai tabbas babu ko shakka wannan niyya dai ce suke da ita ta su kashe shi ko? To a haka dama ya saba da karatun Alƙur'ani cikin dare har gari ya waye. Zaki ya shigo, sai zaki ya ji shi yana karatun Ƙur'ani. Ya karkaɗa bindi ya tsaya ya kalli dattijon nan, shi ko karatun Ƙur'ani kurum yake ta yi. Har gari ya waye suka zo suka buɗe gambu, ai zaki ya kuce kaza kaza kaza, amma ga inda ya shiga ana cikin ɗarɗar, an kawo gadajen asibiti da menene. Ko da aka buɗe ɗaki, abinda ake dubi a iske mutum wanda an kashe shi, an cinye wani wasu ɓangarora daga jikin shi. To abin mamaki sai gashi zamne yana karatun Ƙur'ani yana shafar kan zaki, zaki na hawaye. Allah Maɗaukakin sarki ya gwada musu cewa shi ne sarki, shi ke da iko, kuma shi ne fa'alun lima yurid, mai aikata duk abin da ya so. Sai aka maimaita abin da ya faru ga Sa'id bin Jubair lokacin da Hajjaj ibn Yusuf Saqafi ya tasa shi gaba ya ce sai ya kashe shi, ya gudu ya bar gari. Yana can cikin daji aka tura wasu mutane su je su kamo shi. Mutanen nan suka shiga cikin wannan dajin, suka yi tambaya ga wani rahibi, ya ce musu lalle akwai wani mutum can gaba guri kaza yana ta karatun Ƙur'ani, sallah kawai yake na karatu. Suka je suka tarar da Sa'id suka zo da shi. To sun kawo bakin daidai ɗakin da wannan ba Yahudan yake, wanda ya gwada musu inda Sa'id yake a cikin daji. Sai suka tarar da magariba ta yi, dajin kuma yana da hatsarin gaske. Wannan mutumin zai rufe ƙofar gida ya leƙo, ya ce ku sheƙo ku shiga cikin gidan nan, idan ba ku shiga ba to ina mai tabbatar muku ba za ku fita wannan dajin ba sai dabbobin dawa Sun yi kalaci da ku. Nan take ko jikinsu ya ɗaurawa. Bayi ne an ce idan sun kamo Sa'id bin Jubair to an ‘yanta su, sun zama ‘ya'ya, don haka Allah Allah kawai suke su kai shi. To sai suka ji batun mutuwa, nan take jiki ya ɗaura suka faɗa. Sai aka ce masa Sa'id bin Jubair ya shigo, ce a shi ba sai ya shigo ba. Suka ce ya shigo dabbobin dawa, ya ce a'a, ubangijin dabbobin dawa yana nan. To abin mamaki kuma abin tsoro, ya ƙi ya shiga, ya tsaye yana ta sallah. Gari na wayewa, ko da suka fito sai suka ga sama ga dabba 20 daga cikin dabbobin dawa daban-daban ga su kwance matacce, sa'an nan ga wani zaki yana gade shi. Ashe Allah ya koro wannan zakin nan domin ya yi gadin bawan shi wanda yake da tawakkali da shi, cikakken tawakkali. Duka wata dabba da ta zo ta aibanta shi, wannan zakin zai kashe ta. Daga ƙarshe da mutanen suka fito, sai zakin ya buga bindin shi, ya yi godiya, ya kama hanya ya ci gaba da tafiya. Sa'id ya ce, to ku riƙa ni mu je wajen Hajjaji ibn Yusuf Saqafi, wannan sarkin azzalumi wanda ya ce zai kashe ni. Suka ce mai ya ce ku riƙa ni? Suka ce wallahi Allah ya tsare, ai mu mun ganan mu idon mu abin da mutane ba su gani ba, don haka mun san matsayinka a gurin Allah, babu ko shakka. To haka al'amari yake. Babu shakka ‘yan uwa musulmi, ya kamata mu wa'aztu da waɗannan wa'azojin. Mun fa daɗe tun bariya muke ta bayani akan Yahudu ko kasancewar su munafukai. Bana ma muka zo muka yi bayani akan irin yadda Annabi Musa ya yi tashi faɗi da su. Gashi har yanzu muna cikin wannan tashi faɗin, irin yadda suke ma Allah kangara tare da dukkanin nau'i na ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. To wannan warning ne, kira ne ga al'ummar musulmi Allah Maɗaukakin sarki yake yi, ba su saurari karatu su ji daɗin karatun ba, a'a, su haddace abin, su yi tu'ammuli da shi, sa'an nan su ɗabbaƙa shi aikace. Allah Maɗaukakin sarki yana da ilimin abin da ke cikin zuciyarka, abin da ma za ka yi gobe yana da ilimi a kan shi. Bugu da ƙari, yana da ilimi na dukkanin abin da ke faruwa a doron ƙasa ga baki ɗaya, yana da ilimin abin da ke faruwa a cikin sammai ga baki ɗaya. Babu wani abu da ke faruwa face a cikin ilmin shi. To shi ne fa ya aiko maka da saƙo, ya ce ka yi hankali da Yahudu kuma ka yi hankali da Nasara, wanda babu shakka idan baka bi horon shi ba, to akwai ranar ƙin dillanci, ranar da fitina da musiba za ta ƙaraso, ka dafe kai kana ya Allah, ya Allah, shi ko Allah a wannan lokacin ba zai saurare ka ba, domin ko baka san shi ba, baka kira shi ba sai lokacin da ka ga fitina. Wannan da ya koya maka cewa Yahudawa da Nasara masoyanka ne, ya tsamo ka a yau idan yana da damar tsamo ka. Idan ko bai da damar tsamo ka, to shi ka Allah ya bara da kai, ka je su yi maka duk abin da za su yi. Mutanen da suke iya gasa naman musulmi suna ci, a ɗauki musulmi a yi mishi yankan rago, a ɗora shi a bisa ga abin gashin nama, kowannen su riƙe da yuƙa yana yankawa, yana sa yaji yana ci. Akwai ta fuskar da za ka iya buɗe baki ka ce suna son ka? Wallahi in ba su taɓa samun dama a kanka ba ne kake tunanin suna son ka. Amma duk wanda ya san abin da ake kira Yahudu, ya san abin da ake kira Nasara, da ‘yan goyon bayansu, da ‘yan kazaginsu da munafukai, ya tabbatar da cewa waɗannan biyar ɗin ba su ba musulunci. Kuma duk wanda ya ce Annabi Muhammad manzon Allah ne, to ya zama ɗaya daga cikin mafi girman maƙiyansu. Don haka ‘yan uwa musulmi, sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Suna zo muna da makamai, suna kuma biyo muna ta da sisa cold war, suna karantar da mu aƙidodinsu da al'adodinsu, wanda shi ma wajibi ne mu fahimci cewa yana cikin mugunta da kuma ƙeta wadda suke so su yi muna.
Ƙeta da mugunta irin wadda suke so su yi muna, karantar da mu waɗannan ɗabi'un nasu. Domin sun yi amannar mutanen da duk ke bisa ɗabi'ar musulunci bakin gwargwado kamar yadda annabi ya karantar, to ba su yi mishi. Dukkanin wani mutum da ya riƙa gaskiya ba su yi mishi. Suna ima al'umma ne a lokacin da al'umma suka saki gaskiya. To haka al'amarinsu yake, za su riƙa kawo muku ɗabi'o'i da al'adodinsu guda-guda kuna kwankwaɗa, har sai Allah ya yi fushi da ku, sun tabbatar da ba ku tare da Allah, sa'an nan sai su zo su ɗebe ku, babu wata wahala su riƙa kisan ku, suna wulaƙantar da ku, suna ƙasƙantar da ku. Wanda wannan ba abu ne da ya kamata a ce sai an faɗe shi ba ma, abu ne wanda ya faru a kowane lungu da kowace kwarkwada ta duniya. Babu inda musulmi suke face sai sun san haka a doron ƙasa. Abu ne wanda yake sananne, sun kashe manya-manyan musulmi daban-daban tun zamanin jiya har zuwa yau, sun kashe kuma yara ƙanana, mata, malamai, sarakuna, shugabanni da dukkanin wasu dattijai da ake jibintawa ga addinin Allah. Sun rosa manya-manyan masallatayye, sun rosa dauloli na musulunci waɗanda suke manya-manyan dauloli, saboda irin adawar da suke da ita ga addinin Allah. Don haka sai ka ɗauka in musuluncin in biyarsu, idan ka san za ka bi su, to ka bi su ga baki ɗaya, domin Allah bai son ka tara shi da su. Idan ko za ka bi musulunci, to ka bi Allah, ka yi bara'a gare su, ka ƙaurace ma dukkanin tunaninsu da al'adunsu da ɗabi'unsu. Haka ma ka aje a cikin zuciyarka tsakaninka da su an raba jiha. Ko da akwai zumunci, to wannan zumunci an raba shi, kamar yadda aka raba da mushrikai ko bara'atun minallahi wa rasulihi ila nasi yau ila allazina ahadtum minal mushrikina. Haka ne, bara'atun, barranta, raba alaƙa, yanke zumunta ya tabbatu minallahi daga Allah, ilal ladzina ahadtum minal mushrikin, zuwa ga waɗannan da kuka yi alƙawali da su daga cikin mushrikai. An yi alƙawalin ba za a koma yaƙi ba, mushrikan sun yanke wannan alƙawalin, to Allah ya riga ya barra, babu ruwan Allah da wannan alƙawalin, an riga an karya shi. Sai aka yi suran ko basmala ba ta da ko, domin a nuna maka girma abin da ke ciki. Can gaba kuma Allah ya ce wa azanun minallahi wa rasulihi ilan nasi yawmal hajjil akbar, cewa wa azanin ga wani special calling, special announcement minallahi, wannan special announcement ɗin daga Allah, ilan nasi zuwa ga mutane. Wa azanun minallahi wa rasulihi ilan nasi ko yawmal hajjil akbar, a yinin hajji wanda yake mai girma, annallaha bari'un minal mushrikina, cewa tabbas Allah ya barranta daga mushrikai, wa rasuluhu ko haka ma manzon shi shi ma ya barranta daga gare su. Don haka an yanke zumu. Haka ake so a ga musulmi ya zauna a haka. Su as-siddiqul akbar suka rayu har suka cimma duk abin da suka cimma na daraja a cikin musulunci. Kuma duk musulmin da ke son ya samu daraja a cikin addinin shi, to labudda ya kiyaye da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa muna dalilan da yasa ya anifin doka fushi, bugu da ƙari ya bugi Yahudu da azilla, wato wulaƙanci, wal maskana da kuma miskinanci, talauci. Haka ma suka jiyo da fushin Allah ko? To Allah ya faɗa mana dalili, saboda kafircewa suke yi da ayoyin Allah kuma suna kashe annabawan Allah. To amma ba Yahudan da bai kafirce ma Allah ba fa, wanda ya bi Allah ko ba Nasari, shin menene hukuncin shi? Sai Allah Maɗaukakin sarki ce innal ladzina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa innal ladzina amanu, kuma tabbas waɗannan da suka yi imani, wanda a nan ana nufin mutanen da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga cikin al'ummar Annabi. Idan mutum ya kasance a cikin al'ummar Annabi kuma ya yi imani, imani na gaskiya, wallazina hadu, da waɗanda suka kasance a kan addini na Yahudanci, ai, allazina intasabu ila dini Musa, waɗannan da suka nasabta kawunansu zuwa ga addinin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wan nasara, da kuma waɗanda suka nasabta kansu zuwa ga addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wasabi'ina, da kuma waɗanda ke riƙe da aƙida ta sabi'anci. Wace aƙida ce? Malamai sun yi saɓani wajen fassara ta, inda ɓangare sun kace, innahum firqatun minan nasara, wato wani yanki ne na nasara, wani yanki ne na kiristoci, su ake kira sabi'in. Wasu malamai suka ce a'a, ba nasara ba ne, innahum firqatun minal Yahudi, suka ce wani ɓangare ne na Yahudu. Wasu ko suka ce a'a, innahum firqatun minal majus, wani ɓangare ne na majusawa masu bautar wuta. Wasu suka ce a'a, kai, mutane ne dai waɗanda suke bisa ga wani addini na daban, wanda kamar yadda musulunci yake addinin musulunci, addinin Annabi Isa ake kiran shi Christianity, addinin Yahuda ake kiran shi a Judaism, to kamar haka su ma nasu addini ana kiran shi da wannan sunan. Ma'abuci addini ana kiran shi sa'ib, jami'insu su ne sa'ibuna. Idan ya zo a bagire na nasba da jarra sai ya zama sa'ibina ko? Aka ce wasu ne masu wani addini, wanda babu shakka kamar yadda Muhammad bin Saleh ke faɗi a cikin tafsirus Samin cewa waɗannan mutanen na ƙarshe su ne suna da wani addini wanda suna da littafin da suke karatu, duk da yake ko a yau akwai wasu mutane a ɓangaren ainihin ƙasar Iraki waɗanda suke karɓa wannan sunan. Mutane ne waɗanda sun kai mutum 5,000, su kaɗai ke da addinin a faɗin duniya, suna karɓa wannan sunan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. To cikin waɗannan da aka ambata tare da bambantar addininsu, Allah ya ce man amana billahi, duk wanda ya yi imani da Allah imani na gaskiya, wal yawmil akhiri, haka ma da yinin lahira, ya gaskanta aljanna, wuta, hisabi, siraɗi da dukkanin abin da musulunci ya tabbatar a yinin kiyama. Wa amila salihan, yayi aiki, aiki nagari, to duk wanda ya kasance a haka falahum ajruhum inda rabbihim, to tabbas suna da ladar su a gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su, wala hum yahzanun, haka ma ba su baƙin ciki a gobe kiyama. Tsoro yana zuwa gabanin zuwan musiba, ya zan kana zaman ɗarɗar, shi kuma alhuzunu yana kasancewa ne bayan musiba. Bancin an kama ka an yi maka gwale-gwale, ka dawo gida rai ɓaci ko? To wannan shi alhuzunu. Sadda ake neman ka kana ɓoye-ɓoye, wannan shi alkhawfu. To babu khaufi tare da su, haka ma ko babu alhuzunu tare da su, sun kuɓuta. Inda ɓangaren malamai suka ce ayar tana magana ne Akan Yahudawa waɗanda suka yi lokacin Annabi Musa suka yi imani na gaskiya, Allah zai sa su aljanna. Nasara waɗanda suka yi lokaci da Annabi Isa suka gaskata shi suka yi addini na gaskiya, Allah zai sa su aljanna. Haka ma wa'yannan sa'ibina ɗin waɗanda aka ambata, wanda duk ya yi riƙo ga fahimtarsu wadda ita ce ta gaskiya lokacin da aka saukar musu nasu annabi, idan an ɗauki wannan fassara, idan an ɗauki fassarar waɗanda ke cewa su ne waɗanda ba su da addini, sun tsaya a kan fiɗira, wanda daga cikinsu ma annabi ya faɗi sunan ɗaya kon wanda ya tashi yana yawo ina za a gwada mishi addinin gaskiya. Balarabe ne cikin larabawan jahiliya wanda annabi ya ce ya gan shi a aljanna, saboda shi addinin Annabi Ibrahim yake nema. Ya ce yana akan addinin Annabi Ibrahim. Lokacin da ya je tambayi wani malami na Yahudu, ya ce kai wani addini kake? Ya ce ni ina addinin Yahudu ne. Ya ce to addini na gaskiya nake nema wanda tsakaninka da Allah gaskiya ne. Ya ce to wallahi zan faɗa maka kurakuran da a cikin addini na sun linka abin da daidai ninkin ba ninkin. Ya ce to ban addinin ka ni kam. Ya je ya samu wani daga cikin Kirista, ya haɗa shi da Allah, ya kai shi ga bango ya matsi. Sai Kiristan ne ya ce wallahi ni ma kaina kurakuran da ke cikin addini na sun lunka abin da yake daidai linkin ba linkin. Ba za ka koma samu wani addini na gaskiya ba sai addinin wani annabi da za a aiko. Ya ce to shi annabin bisa ga wace hanya yake, wani tafarki? Sai ce na bisa tafarki Annabi Ibrahim. Sai ce to ana ala millati Ibrahima. To irin waɗannan mutanen akwai su lokacin da aka samu tsawon lokacin da ba aiko annabi ba, mutanen da suka tsaya a kan fiɗira ba su bauta ma gumaka ba, sai aka ce su ne as-sa'ibin, wanda daga baya da annabi ya bayyanu har ma an kasance ana siffanta shi da irin wannan sunan. To duk wanda gabaki ɗaya, duk wanda ya yi imani da Allah cikin waɗannan mutanen, haka ma ya yi imani da yinin kiyama, Allah Maɗaukakin sarki ba zai tozartar da aikin shi ba, ba zai kuma tozartar da imanin shi ba, a yinin kiyama zai sa shi aljanna. Bugu da ƙari, akwai ma'anar da duk da yake.